Koma matsiyatansu. Suka ce saboda haka shi neman kuɗi ashe daga tunanin mai shi ne, shi ya san dabarun da zai biya tara kuɗi. Haka idan mutum ya zama rago mara ƙoƙari, ko da an bashi tunani da lissafi, zai iya kaucewa kasa tara arziki. Suka ce to a mafhumin musulunci kuwa arziki yana zuwa ne ta hanya biyar. Duk wanda ya samu arziki a duniya ya same shi ne ta hanya biyar.
Hanya ta farko shine babul imani wa taqwa. Kawai saboda imanin ka da tsoron Allah, sai kawai Allah ya zubo maka arziki ba wani sababi. Kamar yadda aka wa Ayuba ruwan kuɗi, kawai sai ya ga kuɗi na zubowa gwal daga sama, wanda kaga wani abu nadir ne, kawai a zubo maka kuɗi. Kamar annabta arziki ce, amma ba nema ake ba, Allah kawai shi yake bayarwa. Ba ƙoƙari ne da ƙoƙari yake sa ka zama annabi ba, Allah ne kawai yake baka annabta, kuma ita ce mafi girman arzikin da Allah yake ba ɗan adam. Haka suka ce wannan shine babi na farko. Haka kawai Allah ya ɗauki wani abu ya baka, ba roƙa kai ba, ba gada kai ba, ba nema kai ba, haka kawai Allah ya baka. Shi ne suka ce babu taqwa wal iman. Na biyu shine babul mujahada wa ta'ab, hanyar ƙoƙari da nema. Ka tashi ka dage, kai noma, kai kiwo, na'am, kai sana'a, kai kasuwanci, ka dage, ka ta fito da dabaru da hikimomi na samun riba da na kauce ma asara, har Allah cikin wannan kasuwancin ya burin ƙasa ka zama kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya ko a ƙasarku ko a yankunku ko a gidanku. Wannan suka ce arziki ne da Allah ya baka, amma ka yi ƙoƙari, ka bi sababi da Allah ya shimfiɗa wajen samun arzikin. Wannan shi ake kira babul mujahadatu wa ta'ab. Na uku, hanyar samun arziki da ake samun arziki da ita shine suka kira shi wato babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat. Zaka iya samun arziki ta waɗannan babukan guda uku. Misali, musulunci ya shimfiɗa wasu hanyoyi guda biyar da za a wa mutane alheri da su. Na farko, wani zai iya wasiya ya ce in na rasu a raba dukiyata uku a bawa na kaso ɗaya. Ana yin haka a musulunci ai. Da ya rasu sai aka ga dukiyar tasa ashe biliyan 100 ne. Ko sai aka ce Alhaji ya yi wasiya ya ce in ya rasu a baka 1/3 na dukiyarsa, kuma ga biliyan 33 da kwata, wannan shi ne kasanka a cikin 1/3 na abin da ya bari. Ka samu wannan ta wace hanya? Wasiya. Na biyu, wani yana iya maka kyauta, gagarumar kyauta kawai ya ɗauka ya baka, kuma kyautar ta zama mai numfashi ce, mai ƙarfi ce, mai yawa ce, kawai ɗauka ya baka. Na uku, za ka iya cin gado. Mahaifinka kawai ya faɗi ya rasu, sai a raba gado, sai kaga ka samu kuɗi. Ko kamar yadda wani yana da ɗan uwa mai arziki, sai ya bashi cikin wahala, yana can yana aikin siminti, yana aikin birkila. Shikenan kawai sai aka gaya masa ɗan uwan nan naka fa ya mutu. Sai saki wukar daga sama ya ce jama'a ku riƙe wannan wukar, ni arziki na ya zo. Kaga wannan babul menene? Babul mirath. Ya samu arziki ta hanyar mirath, wancan ta hanyar hiba, wannan ta hanyar wasiya. Sannan za ka iya samun arziki ta hanyar waƙaf. Wani ya waƙafi ya ce a cikin dukiyata na ware kaso 1/10 ko 2/10, na yi waƙafi a dinga taimakawa ɗaliban ilimi, ko a dinga taimakawa malamai, ko a dinga taimakawa masu koyon sana'a, ko a yi kaza. Wannan waƙafi ko hubusi shi ma hanya ce da mutum zai iya samun wato ainihin wato arziki. Sannan za a iya baka sadaka, inama sadaqatu lil fuqara. Wani sai yana da biliyan 1, sai ya fitar da zakkan miliyan 25, sai ya ɗauki miliyan 20 ɗin ya baka, sai ka shiga kasuwa sai ka arziki. Kaga ka yi arziki ta hanyar baka zakka, ka juya kai ma kai arziki da ita. To waɗannan su ne hanya biyar a cikin babi na uku na babul wajibat wal huquq wal mustahabbat. Sai hanya ta huɗu shine babul muharramat, shine mutum ya samu kuɗi ta hanyar haram, kamar ƙwace, sata, fashi, kidnapping, zamba, ha'inci, algus, da duk wasu hanyoyi da musulunci ya haramta. To wani yana iya bin waɗannan hanyoyin na haramun kuma ya tara kuɗi.
Sana'o'i suna da yawan da ɗan adam ba zai iya ƙure su ba, kuma hanyoyin samun arziki a wurin Allah da yin kuɗi har yanzu ɗan adam bai ƙure su ba wallahi.
Kana ta jin mamaki, sai ga wani ya bullo ta can, a ce yayi kuɗi da abu kaza, ashe abu kaza ma ana iya kuɗi ƙwarai da gaske. Ka gwada, ta yiwu akwai rabonka a ciki. Shi yasa Allah ce razaqnakum, mun gama azurta ku. Kuma Allah bai ce kulu min tayyibati ma narzuqukum bihi ba, ku ci daga arzikin da za mu ba ku. A'a, arzikin yana nan, Allah ya tanadar. Duk wanda kaga bai samu ba, bai je ya nema ba ne. In kaga ya nema bai samu ba, bai bi ta hanyar da ake nema ba ne da ya je neman. In kaga ya nema kuma ya bi hanyar da ake nema, to yayi wani abu ne cikin almawani da suke iya sa ka bi hanyar kuma ka nema, amma sai ka ɓata rawanka da tsalle, sai aka ce ba za a baka ba saboda laifin da ka yi, sai a ce ka jira tukunna sai ka ɗan wahala. Wannan shine ma'anan wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wanda kaga bai ci moriyan arzikin Allah ba, ɗayan ukun nan ne: ko bai nema ba, ko ya nema ta mummunan hanya, ko kuma ya nema ta kyakkyawar hanya amma ya yi wani abun da ya sa sai aka ce bari a tare maka, wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Ina ce kaza kake so, shi yasa sai ka yi kaza, to tunda kai mummunan abu an hana ka, ba za ka samu ba. Kuma cikan arziki a wurin Allah da cikan mulkinsa suke tafiya tare. Akwai arziki amma fa akwai mulki. Ba wai don akwai arziki kuma sai ya bari kowa ya kwasa yanda ya ga dama ba. A'a, za a kwasa ne yanda shi mai abun ya ga dama. Wannan shine inda suke tafiya tare da arziki tare da mulki. Don in arziki ya tafi ba isa ba mulki. Duk mai arziki yana neman mulki, duk mai mulki yana neman arziki, don tare suke tafiya.
Wannan yana daga cikin ni'ima. Ka ce za ka tafi wata ƙasa ka saro kaya, kai ma ka ɗauna ka kai wurin ka sayar ka samo arziki. Nan ba ta farko ta samun arziki ita ce wannan. Duk wanda ya tare ma mutane wannan, ya tare masa hanyar arziki tashin farko. Ba za ka tafi wani wuri ka sawo ba, kai ma ka ɗauna ka kai cin wannan kasuwa ta duniya, daga nan arziki ya lalace. Hanya uku ce mai Raudatul Uqala ya ce in kana so ka samu kuɗi ka bi su, za ka yi kuɗi. Ko kai noma. Noma yanzu babu, sai dai mu nome kawai yanzu an noma ba noma. Haka ne, kaga an samu matsala ɗaya. Sai kuma kiyo. To kiyo kuma yanzu akwai duk hanyoyin. Ku tsaya ku da kanku ku yi hukunci, kar ku ce ni na ce. Hanyar samun kuɗi a Raudatul Uqala ya ce in kana so ka samu kuɗi, wannan tun da aka kafa duniya haka Allah ya tsara, in ka bi waɗannan hanyoyin to biiznillah za ka yi kuɗi. Noma, kiyo, fatauci, su ukun nan. Kai kiyo, kai noma, ka tafi can ka sau kaya, kai ma ka ɗauna ka kai a ci kasuwa, ka sau daga can ka kawo garinku, ka ɗauka ka kai can, shikenan za a yi arziki. Wata mata sai ta yi kiyo, ta sai awaki farare, tumaki, ta saya da yawa, ta ga ba su haihu ba, ba sa ƙaruwa, ta kai ƙara wajen manzo, ta ce an ce ta yi kiyo ta sai waɗannan. Ya ce wani iri kika saya awakin? Ta ce farare. Ya ce haɗa da jejayen. Ta je ta gaurayo da jejayen, kafin ka ce kwabo ta rasa inda za ta yi garke saboda yawa. Kuma yanzu haka in kana da kuɗi, inda za ka yi gidan gona da za su bari ka nemi waɗannan jejayen awakin guda 100 ka aje ka gani, kafin shekara 5 sai ka sha mamaki abin da za su zama, ko yau har gobe. Na wurin da za ka ɗaure su ne yanzu babu, ka ɗaure su kwance. To ka gani, to saboda haka ba ta ba hana arziki ba. To shine wannan. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyin arziki guda uku nan. Yanzu duk ka gaya man guda ɗaya wanda ke tafiya daidai a wajenmu, a nan mu dai wajenmu. Kuma su ne su wanda wannan waɗancan da suka gano, aka ce to abin da za a yi, a fasa mana ruwa ya ƙaraso wurinmu. In an fasa mana ruwa za mu ɗauka mu ma mu hau ruwa mu kai. In an hau ruwan an kawo kuma zai zo mana har gida. Suka ce ba za a fasa ruwan nan ba, ma'anawi. In wanda duk ya zo zai fasa ruwan sai sun fasa shi, kafin ya fasa ruwan ne sun fasa shi. Saboda in aka faso ruwa ya iso wurinmu, mun gama arziki. Yaranmu za su samu abun yi, za su sai kaya da arha, za a sai komi. Sannan masu nutso za su shiga ruwa, ko su kamo kifi, ko su kamo zinari, ko su kamo gwalagwalai, lu'ulu'u da yakutu da marjan da zabarjad, duka a ruwa suke, ba kan tudu ba, ba kan ƙasa suke ba.
Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam alkawari cewa in dai ya yi auren, ya kuma abin da ya ba abin da ake so, ya masa alkawarin arziki. In kana neman hanyar arziki wadda Allah zai buɗa maka, to ya aure ne, ka yi shi bisa manufa. Sannan in ka yi shi bisa manufa, kar ka yadda ka karya zuciyarka, ka Ka yadda za ka yi duk abin da ake nema a wuyanka za ka yi, to za ka ga taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya son a samu gwagware a cikin musulmi, baya so a samu tuzurai a cikin musulmi, balle kuma a samu gwarangwamai. Musulunci baya son waɗannan. Ba a son samun gwagware, ba a son gwarangwamai, ba a son tuzurai, sai dai larura. Shi yasa Allah a cikin suratul Nuri, surar da Allah yi wa shimfiɗa, wadda bai kowace sura shimfiɗa ba, ya ce abin duk da yake ciki tilas yi, ba shawara ya bayar ba. To a cikin ta ce wa an kihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, har bayi da ku yangi da bayi maza ce duk ku aurar da su. Amma masu auren sai Allah ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli, in sun zama matalauta ne Allah zai wadata su daga falalarsa. Dan kar wani ya tsaya yana kalubalantar Allah ko yana kame kame, yana kewaye kewaye, sai Allah ya ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, yana da yalwar baiwa, mai yalwar baiwa ne. Shi yasa kaga tun da yake halitta itace Allah bai taɓa maimaita ganyen bishiya sau biyu ba. Duk ganyen da aka yi tun daga farkon duniya har yau Allah bai taɓa maimai ba, ko bai taɓa maimaita mutum ba. Ko kaga suna da kama aka je aka auna shi sai akwai inda suka rabu da yawa. To wasi'un, yanda zai arzuta ka wadata ka, wannan shine mai shi. Tun da kaga ƙaro na duk dukiyarsa sai da ya masa gori ya ce mai ƙaro ne ya mallaka. Har ƙaruna bai san kafin a yi shi an yi wa mutane dukiyar da ta ƙaruna ba ma za a kalle ta ba. To me wannan? Kar ka kalli talauci, kar ka ji tsoron talauci a saboda shi. Shi sa Annabi alaihi salam ranar da ya je gidan Bilal radiyallahu anhu da ya fita ba abinci, Annabi sai na zuwa sai Bilal ya kira shi, shi zo mu ce gidana. Da suka shiga gidan sai ya ɗauko masa timbi na dabino. Sai ya ce Rasulullahi wannan, ya ce me? Ya ce dabino ne saboda irin wannan ranar na ajiye, in ka sami irin haka ka zo ka ci ɗaya baka ci. Sai Annabi alaihi ya ce Bilal baka jin tsoron hayakin sa a wutar jahannama? Sai ce in fik bilalan wala taksha min zil arshi iqlalan, ciyar da abin da Allah ba, kar ka ji tsoron talauci in dai ubangijin al'arshi ne. Wanda yake da al'arshin nan ya fi gaban in akwai shi ka dinga jin tsoron talauci. In fiq bilalan wala taksha min zil arshi iqlalan. To an Allah ya alƙawari in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Mayalwacin baiwa ne, ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Alimun kuma shine masani ta yanda zai iya arzuta ka ba tare da ka tsammani ko ka sani ba. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin da ake samun wannan arzikin, to kalma ce da Allah ya faɗa a wani hadisi da ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, ni ɗayan masu haɗin gwiwa ne. Muddar mutum biyu suka haɗa gwiwa suka haɗa hudda ko kamfani na kuɗi kuka haɗa, to Allah zai shiga ciki, shine na uku. In mutum ya aure da shi da matar kamfani suka haɗa, Allah shine na uku. Zai ba da taimakonsa, su ma'aurata zai musu arziki, wanda suke hudda ta kuɗi Allah zai sa wa abin albarka. Amma sharaɗi ɗaya, malam ya hun ahaduhuma, mutuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Ko unguwa ta ce za ta gidan wance sai ta ƙara da gidan wance da wance, shikenan ta rusa al'amura. Mafi yawan talaucin da yake da mutane yanzu na wannan ne, sai ya fita ta kwaciba kwaciba aka abu ki samuwa. Kuma Allah ya alƙawari muddar mutane suna rayuwa akwai buƙatuwa zai musu. To amma sai a zo a yi ta abu ya tafiya, saboda an riga an canja akala, da an ɗaya ha'inci ya rufe ɗaya shikenan. Sai je shi namijin ya ɗauko masara ibata, wani lokaci sai ta yi haƙuri, shi kuma sai tafi gurin mai sha masa haɗin kauri, a sa masa ben bita, a sa masa faranto, a sa masa wani, ka gan shi kirtuf kamar koko. Sannan a fasa masa kwai a toya a haɗa ina ce ta kuma ya batta can.
Ko kuma ba sukari, ko ta ida sukarin ma babu, ko ya tafi da la'asar a yanka masa hanta ko a yanka masa wani tsire mai kyau yana ci, ita kuma ya batta haka. Shi yasa wani ɗan matan za ta tafi unguwa sai ga maza sun taru an kira mai nama ana sai ka gansu nan azzalumai hori suke kase, saboda hakan ake musu. To muddar ɗaya yi wannan, to Allah sai ya zara hannun sai ya bar su, sai dai ƙoƙarin kowa, amma dai taimakawa ya buɗa kuma ta tafiya ba zai ba.